Yanzu matashi in ya tashi, madadin ya tunanin ni me ya dace da ni, sai fara tunanin a'a, yaya ake yi riga, wace iri ake yayi, takalmi wane iri ake yayi. O za ka aurar da yarka, ka dubi ni menene ƙarfi na, mecece iyawata. A'a, sai ka ce to ai ga yadda ake yi. Ba za fa ka iya ba. Don haka kai ne zauruka da gidajen masu kuɗi kana neman taimako, za ka sayo yarka kaza, za ka sayo yarka kaza, za ka sayo yarka kaza. Me yawa? Saboda me yasa? Saboda kwakwalwar ta mutu. Wannan mutuwar kwakwalwar gaba ɗaya, abin da profesa yake ishara shine saboda an nesanta malaman sunna daga karantar da mutane da Alkur'ani da hadisi. To duk mutanen da aka yi musu wannan jafa'in ko, to duk abin da ya zo na bala'in siyasa za su iya ɗauka. Shi yasa kuka ga lokacin da mutane suka zauna cikin baƙin jahilci, ana nan sai NEPU da NPC suka zo musu. Sai mutane suka mai da NEPU da NPC su ne addini, suka yi ta kashe kansu, suka yi ta kashe junansu. Kafin nan kuma sai aka zo musu da matsalar ƙabalu da sadalu, sai suka ɗauke ta a matsayin ita ce asalin addini. Don haka nan masallacin 'yan ƙabalu ne. In a ganka ka shigo ka saki hannu a sallah, sai a ce malam eh, kar mu sake ganin ka a masallacin nan, ba haka ba za mu ci ubanka. Wannan ya faru musamman a cikin garin Kano. Nan ne na sani, nan ne na ji daga malamai na, nan ne na karanta a rubuce, nan zan iya ba da shaida. Wannan yana runguma hannu a sallah, wannan yana sakin hannu a sallah. To tunda an gina mutane ne a kwakwalwarsu ta mutu, ba dalili ba ne kake dubawa. Mu 'yan ƙabalu ne, wane kuma ɗan sadalu ne. To in ya zo masallacinmu da ba sai mai murna mun samu karuwa ba? A'a, to saboda jahilci an riga an raba abin kawai. Kada ɗan ƙabalu ya je 'yan sadalu, kada ɗan sadalu ya je wurin 'yan ƙabalu. Kun ga mutuwar kwakwalwar nan jama'a, ina so ku gamsu da cewa shine ya kai mu halin da muke ciki a yanzu a siyasance. A Najeriya yanzu kaf babu minista ɗan shekara 30. Me yasa? Saboda mutuwar ƙwaƙwalwa, kwakwalwar ta mutu. Da zaran ma da za a ɗauki ɗan shekara 30 a ba minista, za ka ji ana ta inkari cewa yaro ne, ɗanye ne. Amma a duk duniya yau 'yan shekara 30, 32 ake baiwa ministerial appointment, saboda ministerial appointment is a government representation seat, wato kujera ce ta wakiltar gwamnati. Permanent secretary, director da sauran ma'aikatan su ne asalin suka san sirrin abin. To wannan da zai wakilci gwamnati, ana son wanda zuciyar shi bata riga ta gurɓata ba, nauyi bai riga ya mai yawa ba, tunanin shi kuma yana da haske, wanda zai yi tunanin menene ya dace da zamanin nan. Jama'a, kuna tunanin idan ba mu karantar da matasa ba, nan gaba za mu iya gudanar da wurin nan? Ba za mu iya gudanar da shi ba. Bari in yi muku kyakkyawan misali da kuka ji ina yaban wancan dattijo namu, ya ɗauki asibiti ya bayar, gashi nan an yi asibitin musulmi. Da ya ɗauka wata katafariyar ƙungiya ya ba a garin nan, yana ganin su cewa ahlus sunna ne masu wayewar kai. Amma da yake shugabannin ƙungiyar ƙwaƙwalwarsu ta mutu, sai suka ɗauki asibitin sai suka je suka kai wa sarkin garin. Shi kuma sarkin garin sai tattaro wasu dattawa 'yan shekara 78, 84, sai ya ce su ne ya sa kwamitin amintattu. Shikenan, ga asibitin nan. Ya kamata wannan asibitin ba a Zaria ba, ba a Kaduna ba, a arewa ya fi kowane asibiti. To amma je ka gani, ka gwada shi da asibitoci 'yan ƙanana da wasu ɗaiɗaikun likitoci suka zo suka buɗe a cikin gari. Likitoci ne matasa 'yan shekara 20.